Jagoran kolin addinin ƙasar Iran, Ayatollahi Ali Khamenei, ya bayyana cewa Amurka tana da burin mallake Iran ta hanyar amfani da ƙarfin soji, kamar yadda ta yi yunƙuri na aiwatar da hakan a Venezuela. A cikin jawabinsa da ya gabatar, Khamenei ya ce manufar Amurka ba wai kawai matsin lamba ba ne ta ɓangaren siyasa, illa iko da arzikin man fetur da kuma wasu al'amura na ma'adanai na ƙasar Iran da kuma tasirin mulkinta. Hakan ya ƙara da cewa Iran ba za ta amince da duk wani yunƙuri na danniya ko tsoma baki daga waje ba. Ya kuma yi gargaɗi cewa duk wani hari ko na ɓangaren soja da za a kai kan Iran zai fuskanci gagarumin martani da tirjiya mai tsauri. Yana mai cewa ƙasarsa a shirye take domin kare kanta ga duk wata barazana. Wannan furuci yana zuwa ne daidai lokacin da ake fama da tashe-tashen hankula ɓangaren Tehran da Washington, yayin da ake raɗe-raɗin yiwuwar farmaki ko kuma ƙarin matakan soji a yankin Gabas ta Tsakiya. A yayin da ɓangaren tekun Oman aka ga wasu jirage waɗanda aka ɓoɓɓoye su na Amurka, wanda wannan yanki kuma Houthi tana sa ido a kai ta ɓangaren Yemen. Yayin da Amurkan ta tashi jirage marasa matuƙa suna ta kewaye-kewaye a wannan yanki domin gano sauran jiragen da Amurkan ta ɓoye. Adadin da Amurkan ta faɗa na jiragen da ta kai Gabas ta Tsakiya sun ninninka adadin haka, yayin da wasu ta yi amfani da su ta wannan ɓangaren Oman ɗin ta ɓoɓɓoye su yayin da take tunanin ba za a iya gani ba. Jagoran Sayyid Ali Khamenei ya yi wannan gagarumin furuci yayin da kuma ake tunanin ana tattaunawar sulhu. To akwai al'amarin da ke shirin faruwa, kamar da wasu masana manzarta suke magana akan cewa wannan tattaunawa fa daban, wannan magana daban, sakamakon shi Sayyid Ali Khamenei abin da yake gani daban ne da kuma tattaunawan da ake yi, yayin da ya sha kiran Amurkan da cewa duk wani tattaunawa da za a yi tsakanin Amurka da Iran al'amari ne kawai wanda za a ɓata wa juna lokaci, yayin da ita Iran ba za ta sauka a hadafinta na gaskiya ba, kuma ita kuma Amurka ba za ta iya sassauci akan hadafinta ba. To daga ƙarshe, me kuke tunanin zai faru? Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section. Kada ku manta kuma da share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.